Gurin kowane uba ne dai ya ga cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna masa ranar da zai aurar da 'ya'yansa, ya Allah 'ya'ya maza ko mata. A irin haka ne Allah Subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya nuna ma shahararren malamin addinin Musulunci a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya, wato Malam Bello Aliyu Yabo, shi ma ya aurar da 'ya'yansa Aisha Bello Yabo, wato Ummi, da angonta Abubakar Abubakar Yabo, da kuma Hafsat Bello Yabo da angonta Shehu Umar Sada. Taron addu'ar ɗaurin auren dai an gudanar da shi ne a masallacin jama'a na makarantar hada Alƙur'ani da kuma sauran amare guda biyu da angayensu da aka aurar duk a wannan ranar. Taron addu'ar ɗaurin auren dai an gudanar da shi ne a masallacin jama'a na makarantar hada Alƙur'ani ta Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da ke nan Sokoto a ranar Juma'a 24 ga watan 6 na wannan shekara ta 2022. Taron ɗaurin auren ya samu halartar ɗaruruwan jama'a ciki da wajen jihar nan ta Sokoto. Daga cikin muhimman mutanen da suka samu damar halartar taron ɗaurin auren sun haɗa da gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, wanda mataimakinsa Honorable Manir Muhammad Dan Iya Walin Sokoto wakilta, da kuma sanata mai wakiltar Sokoto Iya Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki Yamman Sokoto, da tsohon gwamnan jihar Sokoto Dr. Attahiru Dalhatu Bafarawa, garkuwan Sokoto, da ministan 'yan sanda na tarayyar Najeriya Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi, Katukan Sokoto, da ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Sokoto a ƙarshen tutar jam'iyyar PDP Alhaji Sa'idu Umar Malam Ubandoma Sokoto, da kuma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto na jam'iyyar PDP Honorable Sagir Attahiru Bafarawa, da shugaban PDP na jihar Sokoto Honorable Bello Ali Goronyo, da mataimakin shugaban majalisar dokoki na jihar Sokoto, da kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki, da wasu daga cikin 'yan majalisar dokoki na jihar Sokoto, da wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Sokoto, da manya-manyan malamai da limamai da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da sauran al'umma da suka fito daga sassa daban-daban. Akwai kuma wata tawaga ta musamman mai ƙarfin gaske daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi Dr. Muhammad Sa'adu Abubakar, da dai sauran manya-manyan muhimman mutane da suka fito daga wurare daban-daban ciki da wajen jihar nan. Sarkin Mallaman Sokoto a Sheikh Malam Yahaya na Mallam Boyi shine dai ya jagoranci ɗaura waɗannan aurarrakin bayan an biya kuɗaɗen sadaki daban-daban na ma'auratan.
Zuwaira Abubakar a bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa ga abin da shari'a ta
A madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto, wato Honorable Aminu Tambuwal, Tsohon Sokoto, ni wani Muhammad Halifa Walin Sokoto na ba da aure Zuwaira da wakilcin ɗana Muhammad Haruna Nura, a haɗa su aure bisa ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kawo masa da bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna neman izini domin a ɗaura masa aure da ita.
Saboda ya ba da izini a ɗaura musu aure bisa ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aisha Muhammad Bello Yabo, muna neman wanda zai neman ma Abubakar Abubakar ya bismillah.
Wannan Aisha Bello Yabo, wanda ake cewa Ummi, mai girma sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko shi ne waliyinta. Don haka ina wanda zai nema ma na wakilin Abubakar Abubakar?
Alaikum, mai girma sanata Alhaji Magatakarda Wamakko, ina buƙatar ɗana ɗiyarka Aisha, an gama su da ɗana wanda ɗana Abubakar, lokacin da malamai suka yi.
Wakilin Abubakar Abubakar Yabo, wanda kuma ni Aliyu Wamakko wani abin walici na Aisha Bello Yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wakilin Abubakar an ba
Shehu Sada auren Hafsat Shehu Bello.
To jama'a, wakilin Umar ya zo ni Aliyu Wamakko da ban da abin walici na Hafsat Bello Yabo, wanda ana faransa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka an baka ka ba abin walici sallallahu alaihi wasallam.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka an ɗaura auren Zuwaira da Mutari da ruwa a sadaki 100,000 bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'ana shi shi. An ɗaura auren Aisha Bello Yabo da Abubakar Abubakar kan sadaki 70,000 bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'ana shi shi. Auren Maryam Abubakar
Abdulrashid.
Shi akan sadaki 50,000 bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda Allah ya zama miki
Sheikh Muhammad Isa Talatan Mafara, ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a jihar ƙasa baki ɗaya, shine da ya jagoranci gudanar da addu'ar ɗaura auren.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah, muna roƙon ka waɗannan ababen, Allah ka sanya musu albarka, Allah ka ba su zuriya mai albarka, Allah ka ba su zuriya mai albarka. A gaba ɗaya Allah muna roƙon ka, Allah ka tabbatar mana da alkhairi da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ka tsare mu daga sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka yi albarka, ka yi zuriya mu albarka, ka wa ƙasar mu albarka da dukkan ƙasashen musulmi albarka. Waɗanda suka zo wannan ɗaura aure kusa da nesa, Allah shi da kowa gidansa lafiya. Waɗanda suka zama sanadi ga wannan ɗaura aure na wajen mazaje da wajen kuma uwayen amare, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah shi biya mana bukatun mu na alkhairi, ka isar mana da dukkan al'amuran mu. Allah ka isar mana da dukkan al'amuran mu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilayka al-mushtaka bika al-musta'an. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fansurna kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram, innaka la tukhlifu al-mi'ad. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Mu karanta Fatiha gaba ɗaya, Allah shi biya mana bukatun mu na alkhairi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط
Jim kaɗan bayan kammala ɗaurin auren, sai jama'a suka yi tururuwa a wurin Ashek Bello Aliyu Yabo domin taya shi murna ganin wannan rana da Allah ya nuna masa ta ganin ya aurar da 'ya'yansa. Hausawa kan ce kowa an mutum mutane a shi. Akan haka ne wasu daga cikin jama'ar da suka samu damar halartar ɗaura auren sun ka tofa albarkacin bakin su Da suka ba da shawarwari ga ma'auratan.
Allah ya sa albarka, ko muna ba da shawara ga angaye da amare su sa hankuri. Aure bai yiwa sai da haƙuri, ayi haƙuri kawai. Game da addini, akwai abin da aka buga addini mu nan gare mu, ai su riƙa addini. In sun ka riƙa addini su, amuran su zai albarka, zai kyau.
Alhamdulillah, muna fara da musu murna da Allah ya kawo mu da ɗaura musu aure. Abinda a shawara ta shine, aure abuna na haƙuri. Yanzu nan a zaman su mata da miji, to haƙuri a gaba, kowa ya haƙuri da wani, kada su yarda sai wani ya taho ya ce ku bari. A'a, su tabbata cewa komi taso tsakanin su, za su yi tsaye su tabbata cewa wannan matsala ta wuce.
To, alhamdulillah ala ayi halin, shawarar da zan ba ma'aura shine na su zauna lafiya, ita ta yi biyayya ga mijinta kamar da shari'a Musulunci ta ce, shi kuma ya riƙa ta kamar da shari'a Musulunci ta ce. Babu shakka da yau nauyi ya hau kansu, kowane su ya riƙe amarya ta yi kamar da shari'a ta ce, su kuma matan su yi musu biyayya kamar da shari'a ta ce. Ga ƙarshe ina musu fatan alheri, Allah ya ba su zama lafiya, ya ba su zuriya ɗayyiba saliha, ya sa an yi cikin yawancin rai.
Shawara ta gare su, ji tsoron Allah. Shawara ta gare su, su kyautata alaƙa tsakanin su. Shawara ta gare su shine ango ya ji tausayin amarya, amarya ita kuma ta zama mai ladabi da biyayya ga ango, domin wannan umarni ne na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, alhamdulillahi, a matsayin ma'aurata 'ya'yanmu muna ba su shawara cewa su ji tsoron Allah, su san aure ibada ne, kuma su yi haƙuri da juna, su mutunta juna, su matan su yi ma mazajen su biyayya saboda Allah, su kuma mazajen su tausaya musu, su ɗauki nauyin da Allah ya aza musu. Ko muna musu addu'a Allah ya sa mu auren su albarka, ya ba da zuri'a ɗayyiba, sauran 'ya'yanmu da ke fata Allah ya cishe su.
Kai, wannan rana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan rana rana ce ta farin ciki da Allah ya gwada mana an yi daurin auren 'ya'yan babban malamin mu, Malam Bello Aliyu Yabo, kuma an yi lafiya an kare lafiya. To, muna godiya ga mutane manya-manyan baki da mallamai da sauran al'ummar suka gayyaci da suka halarci wannan taro. Muna roƙon Allah ya maishe su lafiya, Allah ya mai da kowa gida ne lafiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci. Allah ya sa wannan abin da an kai zama sanadiyar ƙarin danƙon zumunta tsakanin al'ummar musulmi baki ɗaya na duniya. To, muna ba su shawara da su yi haƙuri cewa lokaci ne na zamantakewa wanda haƙuri shine ya fi komi, don in ba a yi haƙuri ba, ba za a samu ɗorewa duk abin da ake nema ba. Muna roƙon Allah ya ba su zama lafiya, kuma su yi ƙoƙari su fahimci juna, don fahimtar juna shine a'ala wurin zaman auratayya.
To, shawarar da zan bayar ga ma'aurata, ya kamata su sa haƙuri gaba. An shi haka arme sai an yi haƙuri, an ba juna haƙuri, kuma a cigaba da kulawa da addini da ci da sha da sutura, kamar wanda aka ɗarma arme akan wannan abin, ya kamata a ƙoƙari a kula da wannan. Gaskiya alhamdulillahi, a Malam Bello Yabo Allah ya bashi jama'a, saboda gaskiya Malam Yabo mutum na mai kirki, mutum na wanda Allah ya sa gwargwado yana sanar da mutane addini da ya kamata. Don haka gwargwado mutane sun zo, kowa da kowa, da manya da ƙanana.
Mun yi farin ciki zuwa ga Allah Madaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ɗin. Kuma ga rayuwa ta musulmi, duk lokacin da Allah ya gwada mishi irin wannan rana, a ce ga ainihin ɗiyarka ko ƙaunarka Allah ya ƙaddari an yi aure, to sai a yi ma Allah godiya domin an isa barka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan auren, kuma Allah ya ba su zuriya ɗayyiba, Allah ya ba su haƙuri da junansu duk su dukansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kafin shawara, ina musu addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka, ya ba da zama lafiya. A babin shawara zan faɗa musu kalmomi guda uku zuwa huɗu. Na farko, su yi ƙoƙari su gina kyakkyawar alaƙa tsakanin zukatansu kafin alaƙa tsakanin jikunansu. Na biyu, su siffanta da girmama juna da martaba juna. Rayuwar aure ba ta samun yadda ake so idan babu girmama juna. Na uku, su yi ƙoƙari kar su shigar da third party a cikin rayuwar aurensu, su zama daga ita sai shi, daga shi sai ita. Sannan su yi ƙoƙari su siffanta da haƙuri. Sannan kuma su yi fatan cewa, kamar yadda ake cewa, we are here to complete each other. Mun zo ne mu ƙarfafi juna, mun zo mu taimaka ma juna, mun zo mu ciyar da juna gaba akan alkhairi. Ina fatan alkhairi, Allah ya samu dace.
To, alhamdulillah, yara sun fito da gidan addini, iyaka a ƙara Jaddada musu abin da suka riga suka sani. Wannan shikenan. Yawa, muna musu fata alheri, Allah shi taimaka mu.
To gaskiya mu fatan mu ba mu komai, sai dai muna roƙon Allah Ubangiji ya sa albarka, ya ba su zamantakewa na fahimta wanda zai sanadiyya wannan auren ya zamanto da mu da su gabaki ɗaya duk mu samu.
To alhamdulillahi da Allah ya nuna mana wannan rana. Sannan yanda Allah ya nuna mana wannan rana, Allah ya nuna ma dukkanin musulmai irin wannan ranan, kuma Allah ya sanya, Allah ya ba mu haƙuri da riƙe juna, kuma ya ba mu iko riƙe amanan junanmu. To duk abin da mutum zai shirya ba yin mutum ba ne, duk abin da ka gani yin Allah ne. Don haka ina roƙo Allah ya mun jagora, kuma ya ma sauran jama'a jagora. To ba zan irin godiyan da zan ma jama'a ba gaskiya, amma ina godiya kuma Allah ya saka ma kowa da alheri, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Assalamu alaikum, sunana Shehu Umar Sada, haifaffen garin Isa Local Government, Sokoto State.
Wannan rana ce ka daɗe kana jira, gashi Allah ya gwada maka ita. Ya zaka bayyana farin cikin da kake ji a halin yanzu?
To gaskiya farin cikin da zan misalta ba abu ne wanda mutum zai ce akwai abin da ake ce ma no limitation, abin da bai da iyaka. So ban san irin adadin farin cikin da zan nuna ba a wannan rana, saboda duk mutum wanda ya cika ainihin mutum, kuma wanda yake da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya yarda da raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya cika ɗa namiji, wanda ya amsa sunan shi namiji, kowa na farin cikin ganin wannan rana. Kuma ni ina alfahari da wannan rana, kuma a koda yaushe nakan yi ma Allah godiya, amma wannan rana ita ce zan fi ma Allah godiya, saboda ita ce ni cikakken mutum wanda duk inda ni ta yi zan amsa kiran cewa lalle ni yanzu na cika cikakken mutum, saboda Allah ya aza min wani nauyi na kula da wata ko kuma na kula da wasu, in Allah ya albarkace mu da haihuwa, na kula da mutane da dama a ƙarƙashina.
Ya za a gudanar da sha'anin rayuwar aure?
To sha'anin rayuwar aure sha'ani ne na hankuri, saboda akwai abun da za ka gani ka yi kawai baka gani ba, akwai abun da za ka gani wanda dole sai ka yi magana da shi, ba dan komi ba saboda durƙushewar zamantakewa. Saboda in ka ce komi za ka zura ido a kansa, za ka isko cewa zamanku zai kasance ba zama ne ba wanda addini ya tsara. Amma duk abin da ya kasance an yi shi ba akan ka'ida ba, to ka san irin yadda za ka tafiyar da shi na abun, irin yadda za ka tafiyar da shi na dan tunatarwa, domin wanda ya abun nan ya abun ga yayi la'akari da cewa abun da yi bai dace ba. Kuma kai ma haka nan dole kawai da ni magana, akwai abun da sai ka gani ka ki gani, kuma sai ka gani ka yi kawai ba ka gani ba. Tabbas haka cewa masha.
Shi ma uban amare, wato Malam Bello Aliyu Yabo, ya yi godiya ga jama'a da kuma ba da shawarwari ga ma'auratan domin a ƙara samun zaman lafiya mai ɗorewa.
Lallai ina miƙa godiya ta ta musamman ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya nuna min wannan rana ɗaurin auren 'ya'yana guda uku, da Zuwaira da Aisha da Hafsa. Mun gode ma Allah, an yi lafiya an ƙare lafiya. Muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya haɗa hankulansu, ya ba su hankuri da juna, ya ba su zuri'a mai albarka. Sannan mutane da yawa sun taka rawa, suna da yawa, sai dai kila ambaci wasu a bar saura. Duk da irin rawar da mutum ya taka da kowa ya taka, Allah ya sani. Na farko shine mai girma gwamna, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Duk da yake baya nan, amma dai ya turo mataimakinsa ya wakilce shi. Don haka muna godiya ga mai girma gwamna da fatar Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka shi ma mataimakin gwamna ya zo da kujera biyu, da tashi da ta mai gidansa. Don haka shi ma muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka mai martaba Sarkin Musulmi ya turo tawaga, shi ma mun gode ƙwarai, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Haka mai girma Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa, shi ma ya turo wakilinsa. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka tsoffin gwamnonin jihar Sokoto, mai girma Garkuwan Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa Da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, dukkansu sun samu halarta. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ministan 'yan sanda na tarayyar Najeriya, Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi, Katukan Sokoto, shi ma ya halarta, Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka akwai mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro, National Security Advisor General Monguno, shi ma ya turo wakili ne, da yake sun yi tafiya tare da shugaban ƙasa, amma da ya turo wakili ne tare da shi an kai. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Haka shugaban tsaron duka, DG na SSS, shi ma ya turo wakili, Allah ya saka musu da alkhairi. Da darakta na SSS na nan cikin gida, duka sun turo wakilai, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da 'yan siyasa, ciyaman na PDP na jihar Sokoto, Alhaji Bello Goronyo, Allah ya saka mai da alkhairi da shi da tawagarsa. Hakan ga shugabannin APC su ma, dai kowa da ya halarta, 'yan siyasa gwargwado da jam'iyyoyin nan manya guda biyu duka kowannensu dai gwargwado sun halarta. Mun yi murna ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Haka godiya ta musamman ga malamai, iyayenmu malamai, duk da yake ranar Juma'a ce kuma abin ya yi karo da sallar Juma'a, amma da yawan sun bar masallatayyansu sun wakilta na'ibbansu kawai don su shaidi wannan ɗauran aure na 'ya'yansu, don su shaidi wannan ɗauran aure na 'ya'yansu. Mun yi godiya ƙwarai gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka 'yan kasuwa da yawansu sun halarta, da sauran jama'a dai waɗanda kamar yadda ni ce suna da yawa, bai yiwa a lissafa su da ɗaya bayan ɗaya, amma dai Allah ya san da kowannensu, kuma mun yi murna ƙwarai, mun ji daɗi, mu ne musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmuwa kowace iri ce ta wannan ɗauran auren, muna roƙon Allah ya karɓa mishi kuma ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙara zumunci, ya bar mu tare. To, shawara ga su ma'auratan, kamar yadda Hausawa ke cewa, kwacce zo mu zauna ya ce zo mu ɓata. Dole wata rana a ɗan samu rashin jituwa. To, in ga fahimtar juna, duk abin da ya zo mai wucewa ne. Abu na farko dai ga ma'aurata shine su ji tsoron Allah, da su mazan da su matan su ji tsoron Allah. Duk abin da an kasa tsoron Allah gare shi, insha Allah ta'ala aƙibarsa ba za ta lalace ba, shi zai samu aƙiba mai kyau, kamar yadda Allah yake cewa wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu taƙawa. To, ina musu wasiya su ji tsoron Allah ga dukkan al'amuransu. Sannan na biyu, su lizimci hankuri. Hankuri shine maganin komi, hankuri maganin zaman duniya. In an kasa hankuri, duk abin da ya zo mai wucewa ne, amma in babu hankuri, abin da bai kai ya kawo sai ya zama fitina. Don haka su yi hankuri. Sannan abu na uku shine su so juna, da shine ƙashin bayan aure, soyayya. A so juna, ya zan su matan suna son mazansu, su ma mazan suna son matan. Kada a yi zama na lalura kawai, ita dole ne ko shi ya ce shi dole ne kawai, a'a, a so juna. Sannan abu na huɗu, su rinka tausaya ma juna. Waɗannan suna daga cikin hikimomin aure da Alƙur'ani ya faɗi, soyayya da tausayin juna. Su mazan su rinka tausaya ma matan, su ɗauka cewa ba fa bisa titi sun ka gane su ba, gida 'ya'yan wasu ne, don haka su tausaya musu. Sannan iyayensu ba sun bashe su saboda ba su son su ba, a'a, hikima ce ta Allah dai, dole in mace ta kai wani lokaci ta yi aure, ta bar gidansu ta koma wani wuri. To kada ka ga yanzu ba ta da kowa illa kai, ka kama musguna mata. Su ma matan su ji tsoron Allah, su rinka tausaya ma mazansu. Duk abin da mijinki ya kawo, ki karɓa hannu biyu biyu, ki yi godiya. Kada ki tilasta ma mijinki ya yi abin da ya fi ƙarfi nai. In an kai haka nan babu tausayi. To in sun ka riƙe waɗannan abubuwan guda huɗu, insha Allah ta'ala za su ji daɗin zamansu: tsoron Allah, haƙuri, son juna da tausaya ma juna. Mu ne musu fata alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su hankuri da juna.
A nan fatanmu shine Allah ya sanya alheri ga wannan aure da kuma samun kyakkyawar zamantakewa a dukkanin ma'aurata a duk inda suke a duniyan nan. Shi kuma malaminmu a Sheikh Malam Bello Aliyu Yabo, mana musu fatar alheri ya kuma hutar da gajiya. Allahumma amin. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri na musamman. Sunana Malami Banda da Nufawa ne kuma ku ban kwana, mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum.